Sannan fa'ida ta biyu da ni na amfana da ita a nan ita ce lokacin da khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa arda ya tura wasiƙarsa zuwa ga Khalid. Asali Khalid me yasa ma ya musulunta? Saboda ya ga gaskiya ne kuma yana tsoron Allah. Me yasa ya sadaukar da kansa wa addinin musulunci? Yayi ta yin abin da yayi tun abin da ba a ma sa shi ba ma, tun lokacin yaƙin Mu'ta, wanda yayi ƙoƙari shi da kansa har ya fito ya karɓi responsibility da manzon Allah bai nada masa ba, amma ya shiga yayi ta wannan duk rayuwarsa. Tsoron Allah ne fa yasa, amma Abubakar ya ce masa ittaqillah. Ya kamata mu gane wallahi dukkan mu nan muna buƙatar a riƙa mana wa'azi da mu ji tsoron Allah. Dukkan mu muna buƙatar a riƙa yawan mana wa'azi da mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya ce maka ka ji tsoron Allah ya so ka. Mu muna buƙatar kullum a riƙa maimaita wannan. Magabata sun saba fa ka ji tsoron Allah daga bakin ɗansa ma zai ji, ka ji tsoron Allah daga bakin matarsa, ka ji tsoron Allah daga bakin abokinsa. Mu yanzu wane ya ce wane ka ji tsoron Allah, sai ka ɗauki abun kamar wasa wasa ne haka. In kuma wani ne na ƙasa ya gaya maka to ya rena ka kenan, wato kana nufi bana tsoron Allah. To wanda yake da munafunci shine wa idza qila lahu ittaqillah akhadhatul izzatu bil ithm. Wanda aka ce masa ya ji tsoron Allah kuma ya ji lokacin da yake jin ƙarfi, yana jin to yanzu ci baya jin tsoron Allah kenan, to wannan ya fita daga layin Muhammadiyya. Amma wanda yake layin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an ce ka ji tsoron Allah to sai nutsu. Wannan wasiya ce mafi girma. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ita ce wasiyar Allah tun da wa kowa. Shi yasa kowa Allah yake ce masa ka ji tsoron Allah. Yace wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Kuma ya ce mana duk wanda suke da hankali wattaquni ya ulil albab, saboda Allah abun tsoro ne. Don haka mafi girman wasiya da zaka gaya wa wani shine ka ce masa ka ji tsoron Allah. Kuma duk lokacin da aka ce ka yi nasiha wa wani, ka mai da hankali akan farkon maganarka, ka ɗora mutum akan ka ji tsoron Allah, sannan ka yi wani abu don Allah. Ittaqillah wa akhlisil amala wal ibadata lillah. Sannan darasi na uku wanda akai zan takaita, wanda muka fahimta daga cikin wannan dogon bayani da malam ya mana zuwa ƙarshe, shine maganganu na huɗubobi da aka riƙa gaya wa mabiya mutanen Musailama akan irin yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da rundunar Allah Hizbullah al-Ghalibun haka suke. Wannan siffar ce ta ba su nasarar, ba saboda su sahabbai ba ne. Tun waɗanda suka gabata tun kafin sahabbai ma fa hazamuhum bi iznillah, wannan siffar ce ta sa suka riƙa samun nasara. Sannan ita ce za ta ba mutane nasara har gaba. Wa inna jundana lahumul ghalibun, ala inna hizballah humul muflihun. Ko yaushe inda suka zama rundunar Allah, jajircewa akan shi'arin su shine la quwwata illa billah. Mu sani halin da muke ciki a zamanin yanzu, ba abin da zai iya ba mu nasarar magance shi kamar komawa ga Allah. Duk yadda waɗansu suke tsammani cewa akwai ta hanyar da za a iya lalubowa, system ɗin ne bai yi daidai ba, system ɗin ne ba mu iya shi daidai ba, system ɗin ne lokacinsa bai yi ba, system ɗin ne bai dace da mu ba. Duk wannan magana banza, mun riga mun saki layin. Wani system kuma? Ai hanyar Allah ita ce kaɗai hanya. System kowane iri ne wasila ce, amma gaya Allah ne. Don haka ka lura daga cikin tactics ɗin Khalid, idan lokacin da aka je yaƙi a nan sai amfani da wani daga cikin tactics ɗinsa, sai kuka ɗauka cewa an je can a tsaya a dubi Khalid ya zai yi, in aka je can sai canja tactics, amma baya mantawa da shi'ar ɗin. Shi asalin mabda'in yaƙin shine a dogara ga Allah. Shi yasa bai taɓa nuna wa mutane da suke bin sa cewa Nasarar da ake ci saboda shi ba ne. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa Umar da ya zo ya cire shi ma shi. Yace saboda kar mutane su ɗauka fa Khalid nan fa shine sirrin nasarar mu. Sai ya cire shi kuma aka ci gaba da samun nasara. Saboda tushen ne nasarar, ba Khalid din ba ne. Khalid yana da dabarbaru ne, wanda daga ciki malam ya gaya mana. Don haka mu riƙe Allah a sama, amma mu kuma a ƙasa mu yi dabarbaru. Daga cikin hikimomin da malam ya faɗa shine jajircewa. Daga ciki shine amfani da hikima da dabara. Yanzu ana zuwa yaƙin da ya fara jagoranta a musulunci ai shine na Mu'ta. Amma da ya zo a wurin, waɗanda suka gabace shi da Zaid ibn Haritha da shi Abdullah ibn Rawaha da shi Ja'far ibn Abi Talib sun yi amfani da tactics iri ɗaya. Sun yi daidai akan shi'ar ɗin na cewa saboda Allah ana kiran sunan Allah, la quwwata illa billah, Allahu akbar, wa ala Allahi fatawakkalu, amma kuma wa antumul alauna in kuntum mu'minin, duk sun cika wannan ai, amma ba a ci nasara ba, ana ta kashe su har da komandojin. Amma kuma sai suka sake, ba a ci nasara ba saboda a ƙasa a wajen tactics. Shi yasa ya ce Annabi sallallahu alaihi ke neman shawara. Shi tactics wani lokaci taka shawarar ba dole ita ce za ta yi aiki ba. Shi yasa shi yana zuwa sai ya canza kafin a ci gaba da yaƙin, duk da ana ta kashe mutane, sai ce na gaba su koma baya, na dama su dawo hagu, sai aka hautsu na wurin. Waɗancan da suka zo sai wannan suka ɗauka madadin da malam yake faɗan nan kamar an kawo reinforcement ne, wasu ne suka zo, saboda su ba su ga 'yan sahun baya ba, 'yan sahun baya kuma da su ba su ga wannan gaba ba, haka da suka zo sai suka gane ashe abun haka ne, sai su ƙara bajinta sama da wanda waɗancan suke yi a baya, sai mai da su baya. Shikenan sai aka ci nasara. Sai waɗannan suka razana, duk da sun fi yawa, sai suka ɗauka ai da basirar yaƙi ba za ka haɗa mutanen Rumawa da Larabawa ba, sannan ƙarfin soji da ƙarfin kayan yaƙi da daɗewa ana yaƙi, waɗannan kwanan nan suka fara yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zo Madina shekara ta biyu kafin ma ya fara yaƙi, shi ma ba ma da niyyar yaƙin ba, yaƙin ya zo masa dole ne. Waɗannan kuma empire ne, civilization ne da tafi shekara 1000 suna yaƙi, ya zaka haɗa su? To amma bayan an riƙe Allah sai an yi amfani kuma fa da sanin asbab. Wannan zamani namu yana bukatan duka biyu. Mu yanzu sabab ɗin kawai muke ta mai da hankali da shi, sai an zaɓi wane, sai an canza wane ne, sai an canza, a yi constitutional review, a duk waɗannan abubuwan wallahi ba za su gama fitar da mu ba sai mun kuma mun riƙe saman. Ra'sul hikmati makhafatullah. Mu ji tsoron Allah, mu riƙe Allah, sai mu dogara da shi, sannan sai mu ci gaba da 'yan dabarbarun mu. In ka ɗauki dabarar ka kaga ta yi, ka dogara ga Allah, sai ka jajirce a kanta. Shine ma'ana ya ayyuhal ladina amanu sabiru kuma wasabiru. Shine mala yake magana akan, yake cewa ɗaya daga cikin siffofinsu shine in kai kana tunanin kana da haƙuri zaka iya, su kuma fa su nasara suke tunani, sai dai su mutu, su ba haƙuri kawai suke duba ba fa, kawai nasara zalla kawai, ko yaya za a yi sai an yi nasara. Kai kuma kana tunanin haƙuri, haƙuri kuma akwai inda yake ƙarewa. Sannan kai kana tunanin rayuwa, su suna tunanin mutuwa. Idan kana da jajircewa akan manufa, an tambayi Muhammad Ali aka ce menene babban sirrinka? Saboda in suka zo boxing ɗinsu na heavyweight, akwai waɗanda sun fi shi ƙarfi a asalin ƙarfi. Ce me sirrinka da kake dake kowa? Ya ce na fi su jajircewa ne da juriya. Ai in ka dubi boxing ɗin Muhammad Ali zaka samu in ta hanyar point ne, zaka samu wani ya fi shi samun point ɗin don an fi punching ɗinsa, amma a ƙarshe shi zai kayar da wancan sai ya je ƙasa. In aka yi wannan ko an gama da kai. Sai ce shi zai iya resisting ɗin abin da wani ba zai iya resisting ba. Shi yasa aka ce abin da ya jawo ciwon Parkinson's ya kama shi shine an dake shi duka fa lakma an masa sama da 200,000 aka. Ta yaya za ka yi ciwo ba zai kama ka ba, amma zai jure haka. Ya ce in na lura da cewa kana da haƙuri, ni ma ina da shi, sai in gane, sai in auna cewa haƙurinka yanzu saura minti 5, ni kuma sai in ce nawa saura minti 10. Ya ce to daidai lokacin da ka gaji ni ma na gaji, amma ni sai in haƙurar da kaina, sai in ce bari in jira ka riga ni gajiya duk da na gaji. Wannan shi yake bashi nasara. Shine yanzu Malam Ishaq zaka ga lokacin kana magana muke dariya da shi, yake ce wannan maganar taka da kake cewa za ga wani kwage ne, duk kowa fi shi ƙarfi amma ana jin tsoronsa saboda tsabar maitarsa. Sai yake cewa shi ma da maye ne. Yace lokaci yana Lokoja, Idan aka zo faɗa, da yake ai kun gan shi a ɗaure, masha Allah. To shi in ya zo ga ka ƙato, sai zo ya rungume ka kawai, sai haka ya riƙe ka, sai dai ku mutu tare. Ai ta dukansa, yana jin dukan. Ya ce can ƙarshe in mutumin ya ga duka, ya ce wannan ɗan aljani ne, sai ya sake, sai shi ya gudu. Sai gan shi yana bin ƙato, saboda ƙarfin zuciya ya fi ƙarfin gangan jiki. Muna da buƙatar wannan fa, wallahi da wannan ne sahabbai suka fi mu. Duk abin da ka ji ana yi na sahabban nan, inda za a nuna maka hotunan su, irin mu ne fa. Irin su Abdullahi ibn Mas'ud kama da yawa daga cikin mu sun fi su. Amma su ba rijal ba ne a sura kawai, su rijal ne a ruhi. Muna da buƙatar wannan, ya zama muna haɗa tsoron Allah a sama da tactics na asbab a tsakiya, sannan da kuma istibar, jajircewa da haƙuri da dogewa akan manufa, shi kuma ya zama yana ƙasa, sai zama ta ko ta ina ba za a iya taɓa mu ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, Allah ya ƙara albarka ga wannan majalisi, Allah ya ƙara wa malam tsawon kwana mai amfani, ya ƙara albarka gare shi da zuriyarsa, ya ƙara masa arziki, ya kuma sa ya gama lafiya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mara Allah ya saka da alheri. Waɗansu abubuwan da aka ji malamai kawai ina ganin sai dai a ji su haka. Wasu abubuwan Allah subhanahu wata'ala shi kadai ya san hakikanin al'amura. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya karɓa ayyukanmu, Allah kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa su malamai da suke zuwa. Kuma hakika mun yi farin ciki da wannan. Wannan ba sabon abu ba ne, ba bakon abu ba ne, tun dama magabata sukan halarci majalisan, wato majalisan yan uwansu, ya zamanto kuma sun fa'idantar, sun ƙara wato zaburar da waɗanda suke cikin majalisin. Allah subhanahu wataala ya sa wannan a cikin mizanin hasana. Kuma hakika muna godiya, ko muna sa ran insha Allah kwamitin tsare-tsare wani lokaci za su shirya lakca daga cikin lakcocinmu na masallaci, ya zamanto an gabatar a nan lokacin da malam yake gari. Don wani lokaci yana gari, wani lokaci kuma yana Bauchi. Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah subhanahu wataala ya sa a mizani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.